Dukkanin wani mai kishin jihar Kano kuma wanda ya san jihar Kano a lokacin baya da lokacin da take da yadda take yanzu a ciki, ya san cewa akwai ci gaba sosai da aka samu, kuma ya san cewar yanayin da waɗannan mutanen suka tafi suka bar jihar Kano, harkar sun taɓarɓare ta gaba ɗaya. Sannan ka duba yanzu daga samun wannan nasarar da aka samu a yanzu haka, mai girma gwamna ya ware biliyoyin kuɗi masu nauyi wanda ya ce a je dukkanin makarantun da suke jihar Kano a kawo gyara a cikinsu, a tabbatar komai da komai an inganta shi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Da farko dai za mu fara da godewa Allah mai kowa mai komai, wanda ya tabbatar mana da nasarar mu a wannan jiha gaba ɗaya, wanda dukkanin wani ɗan Kwankwasiya da ma dukkanin wani mai kishin jihar Kano yana farin ciki da wannan. Bisa wannan muna gode mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yadda ya ba da dama shari'a ta yi aikinta ba tare da ya shiga cikinta ko ya yi wani abu makamancin haka ba. So muna godiya ga Allah, muna godiya ga mai girma shugaban ƙasa a bisa wannan dama da ya bayar.
To amma wasu na zargin cewar ita kanta wannan dama da kuke tunanin an bayar ɗin, ai an ba da ita ne bisa wata yarjejeniya wadda ake ganin yanzu an kusa cin mata na cewar za ku narke guri ɗaya.
To ai wannan magana da kake yi, ita maganar cewa an yi yarjejeniya ko ba a yi yarjejeniya ba, wannan wata magana ce ta daban. Mu dai abin da muka sani shine shi shugaban ƙasa ya bar demokradiyya ta yi aikinta, kuma ya bar su kotuna sun yi abin da ya kamata su yi na cewar wajen ganin cewar ba su shiga cikin ita harkar kotu ba, an ba mu wani wanda ake ganin shine wanda ake so, saɓanin mutumin da al'ummar jihar Kano suka zaɓa gaba ɗaya, wanda ina tabbatar ma da ba ma a jihar Kano ba, dukkanin Najeriya da dukkanin wani mai kishi yana ƙauna, yana nuna soyayyarsa ga mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, da ma tafiyar Kwankwasiya gabaki ɗaya, domin tafiya ce da take taimakon talaka, take taimakon na ƙasa, take son ci gaban matasa, take son ci gaban dukkanin wani al'umma da suke jihar Kano da ma Najeriya gabaki ɗaya.
Akwai zargi da wasu suke yi na cewar duk abubuwan da kuke magana na cewar ci gaba ci gaba a jihar Kano da wannan gwamnati take kawowa ko za ta kawo, ana ganin iya 'yan tsagin Kwankwasiyya ko kuma NNPP ne kaɗai ke cin gajiyar wannan batu na ci gaba da kuke magana.
Wani abun na daban. Yanzu misali kamar gada sama da ake yi a jihar Kano da harkar ruwa da aka gyara a jihar Kano, wanda kai ka sani, jama'ar Kano sun sani, a shekarun baya da suka wuce mutum ya kunna famfo ya ga ruwa a gidansa abu ne mai matuƙar wahalar gaske. Ka duba wannan yanayi da aka shiga na lokacin da aka shiga aka samu hawa na farashin fetur. A bisa haka mai girma gwamna a yanzu haka ya ce ya ƙara wa dukkanin wani ma'aikaci da yake jihar Kano naira 20,000 20,000 akan albashinsa. Sannan ka duba wannan aiki da aka ɗauko na primary schools wanda za a yi a kowace shiya, Kano Central, North da Arewa, wadda za a yi babbar katafariyar makaranta mai cin aƙalla mutane yara student sama da 10,000. So dukkanin irin waɗannan aikace-aikacen da ake yi da street light da ake bayarwa da yara 'yan makaranta da ake ƙoƙari ana inganta harkar ilimi da abubuwa iri-iri na ci gaban al'umma da ake yanzu, duk wannan 'yan Kwankwasiya ake yi wa.
To amma wasu na zargin cewar hatta maganar fannin ilimi da ka yi, an ga cewar babu wani abu a zo wani abun a zo a gani, musamman ilimi na tushe na firamare zuwa sakandare da ake ganin cewar shine mataki na farko wanda za a samu ingantaccen ilimi har zuwa gaba.
Dukkanin wani mai kishin jihar Kano kuma wanda ya san jihar Kano a lokacin baya da lokacin da take da yadda take yanzu a ciki, ya san cewa akwai ci gaba sosai da aka samu, kuma ya san cewar yanayin da waɗannan mutanen suka tafi suka bar jihar Kano, harkar sun taɓarɓare ta gaba ɗaya, ta taɓarɓare gaba ɗaya. Sannan ka duba yanzu daga samun wannan nasarar da aka samu a yanzu haka, mai girma gwamna ya ware biliyoyin kuɗi masu nauyi wanda ya ce a je dukkanin makarantun da suke jihar Kano a kawo gyara a cikinsu, a tabbatar komai da komai an inganta shi.
Wai ana zargin da akwai wasu motoci wanda ake jigilar su kansu ɗaliban zuwa makarantu, yanzu kuma ake ganin kamar sun yi kusufi ba a ganin su, kuma gashi kuna iƙirarin cewar an kawo ci gaba a fannin ilimi.
Motoci da ake magana, dukkanin wanda ya ga motoci ya san cewa an sabunta motoci, an gyara su daga halin da aka bar su a ciki.
An fito da su. Ina kyautata zaton a kwanakin baya da yawa daga cikin mutane sun gani, kuma 'yan jarida na tabbatar kun gansu, wanda aka fito da su domin a ci gaba da jigilar yara makaranta.
Wai ina batun da ake cewar wannan tsagi naku ba sa jure hamayya, gashi kuna bin duk wanda ya fito zai yi hamayya ta siyasa a kama shi.
A wannan ba gaskiya ba ne. Ayan akwai wanda yake jure hamayya, yake jure gwagwarmaya, to in ka samu ɗan Kwankwasiya an gama. Shine mutumin da yake jure dukkanin wata irin pressure da za a ɗauko a ɗora masa.
To maganar kame kuma da ake yi fa?
A'a, kame ba duk wanda kaga an kama shi shine ya kai kansa, ko kuma in ce shine ya yi laifin da hukuma ta ga ya cancanci ta kama shi, amma ba wai Kwankwasiya ce ta kama shi ba. A maganar da nake maka, shi mai girma gwamna ya ce ba ma shi da wani lokaci da zai zauna wasu 'yan hamayya suna ɗauke masa hankalinsa daga kan ayyuka na alkhairi da yake wa al'ummar jihar Kano.
To amma idan har aka haɗe guri ɗaya, tunda su waɗancan su za ku je ku tarar, to ya tafiyar take? Dole ne ku bi su kenan a matsayin su waɗanda kuka zo ku tarar.
A'a, ya za mu bi su? Mu da muke da gwamnati, muka sha wahala, muka yi duk abin da muka yi da taimakon Allah da taimakon jama'ar Kano, aka zo aka kafa gwamnati. Za dai a zauna a san me ya kamata a yi, amma batun za a bi wane ko waye ai ba zai yi ba. Ai gwamnati duk inda gwamna yake a garinsa ai shine jagora, shine shugaba.
Da yawa suna ganin wai tafiyar ma ba za ta yi kyan kai ba, domin ko an fara ta dole a samu rabuwar kai.
To a jira dai lokaci yayi tukunna.
To ana ganin cewar akwai maganar za a ɗora rusau ɗin nan, kuma ana ganin idan har aka ɗora rusau ɗin nan to wai kamar kwalliya ba za ta biya kuɗin sabulu ba, za a samu tasgaro wanda ake ganin a baya ma kamar gwamnatin ta samu wannan tuntuɓe da ta fara.
Ba magana ake ta za a ɗora rusau ko ba za a ɗora rusau ba, magana ake ta cewa dukkanin wani wanda ya san cewar ya sayi fili na primary school da take Kano, wanda ba adalci ba ne a ce yara suna cikin makaranta, window inda ya kamata su sha iska, a ce wani wanda yake shi shafaffe da mai ne ko wani da ya kama da haka a ce ya yi amfani da wannan damar ya rufe winduna da yaran ya kamata a ce sun samu ventilation mai kyau, sun samu yanayi mai kyau da za su koyi abin da ake koya musu. So shine kawai, amma maganan wai za a ci gaba da rusau ko ba za a ci gaba da rusau ba, wannan maganan sofa dai yanzu ba zan ce komai akan ta ba. Amma dai abu da na sani shine mutane su kansu ba su yi kansu adalci ba, duba da irin yadda aka shiga hakki na yaran talakawa.
To ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine ina miƙa godiyata, sannan ina miƙa jinjinata ga mai girma ɗan majalisar tarayya tare da mai girma ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Tarauni, duba da hoɓɓasa da suke kawowa a wannan ƙaramar hukuma, wadda a yanzu na tabbatar ma da babu wata ƙaramar hukuma a Kano da take amfana da 'yan majalisu sama da wannan ƙaramar hukuma. Duba da yanayi na aikace-aikace da programs da suke kawowa da tsare-tsare na yadda za a taimaki jama'a, a taimaki matasa, a taimaki dukkanin wani ɗan ƙaramar hukumar Tarauni da ma jiha gabaki ɗaya. Misali kamar program da shi Honorable Muktar Umar Yarima ya kawo 'yan kwanakin nan, wanda sama da mutum 2,000 da wani abu suka amfana da babura da kekunan ɗinki da injinan markaɗe. Haka zalika shi ma ɗan majalisar jiha Honorable Dahiru ADS ya kawo irin waɗannan abubuwa na ci gaba, an raba wa mutane shi ma babura, an kawo kaya na sana'o'i, an taimaki mutane. So wannan ƙaramar hukuma dai tana cikin alheri gaskiya, alhamdulillah, ba abin da za mu ce da waɗannan jagorori namu.